Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Fulani ta kira Yarima Jawad, ta nemi masa faɗa akan ya riƙe mata Zaljamil amana. Jawad, ina fatan za ka riƙe Zaljamil da amana tunda kana son ta. Kaga Zaljamil yarinya ce, ba komai za ta yi maka ka ce sai ka ɗau mataki ba. Na san ka sarai da ɗaukar fansa. Matarka ce, duk wani responsibility nata yana hannunka. Jawad, Fulani ta sake kiransa, ɓacin ran Zaljamil ɓacin raina ne, wallahi kar na ji kar na gani. Gyaɗa kai yayi kamar tana ganinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya ce, insha Allahu Fulani ba za ki ji wani abu ba daidai ba. A zuciyarsa kuwa cewa yake, haba Fulani, in dai ba biyayya kike so na yi ma Zaljamil ba, kya ce kar na ɓata mata rai? Tana ina Zaljamil ɗin? Muryar Fulani ta dawo da shi daga tunanin da yake yi. Tashin hankalin dabarbarcewa ya fara kame-kame. Dama sun fita ne falo da Nawal, ni ina ɗaki, amma ki kashe sai na kai mata. A'a Jawad, ba sai ka kashe ba, kai mata kawai. Cikin rawar murya ya fara bayani. Fulani, yanzu na fito daga wanka, ina son shiryawa ne sai na kai mata. Ok, babu matsala. Ta kashe wayar zuciyarta farfarin ciki. Daga jin yadda Jawad ya amsa mata, tana ganin sun samu jituwa da Zaljamil. Zaljamil zaune ita da Nawal akan sofa suna hira. Anti, dama za ki iya tafiya ki bar ni? Ta haɗe rai, ta juya ma Zaljamil baya. Dariya Zaljamil ke yi, haba mai sweetie, ni da ke ai ba ma ɓaci. Kin san kullum tunaninki nake, dama da kaina na ce zan je na ɗauko ki, sai ga ki kin zo. Juyowa Nawal ta yi ta kalli Zaljamil, anti, ni za ki yi ma daɗin baki, gaskiya ni ban yarda ba, ta ci gaba da ƙunci. Zaljamil ce ta fara yi mata cakulkuli, hakan ya sa Nawal ta fara dariya tana ƙoƙarin guduwa. Da gudu ita ma Zaljamil ta bi ta, Nawal ta nufi ƙofa tana ƙoƙarin fita suka ji an murɗa handle an turo. Yadda Zaljamil ke gudu ta rasa control, hakan ya sa ta ci karo da Jawad. Sosai ta faɗa jikinsa tana kuma ƙoƙarin faɗuwa, yayin da ya saurin riƙe ta. Wani yarda suka ji a jikinsu, hakan ya sa Jawad jikinsa ya mutu, ya kusa sakinta ta faɗi. Sai da ya tattaro nutsuwarsa sannan ya sake ta. Zaljamil ta ƙi ɗaga kai, duk a tunaninta Arif ne. Jin ƙamshin perfume ɗin da ba za ta manta ƙamshinsa ba, ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi. Wani irin zabura ta yi ta fara ja da baya. Tsayuwarsa ya gyara, ya yi crossing hand, fuskar shi babu annuri. Tunawa da Nawal a room ɗin ya sa Jawad ya kalle ta yana smiling. Baby Nawal, je falo, akwai ice cream a fridge, ki ɗauka. Wani ihun murna Nawal ta yi ta fita da gudu. Cikin tashin hankalin Zaljamil ke ja da baya tana nuna Jawad da hannu. Ganin ya fara takowa cikin ya sa ta fara hawaye. Cikin sanyin murya da ba komai za ka ji ba ta fara magana. Ya Jawad, me kake yi a gidan nan? Dan Allah dan Annabi ka fita. Ka san fa ni matar abokinka ce. Duk da kai ɗan uwana ne, shiga bedroom ɗina ya haramta a gare ka. Komai kake nema ka je sitting room ka zauna. Ga ni nan. Ci gaba da binta har ta dangana da bango. Hakan ne ya ƙara tashin hankalinta, ganin bashi da niyyar tsayawa. Sai da ya zo dab da ita har tana jin saukar numfashinsa. Idonta ta runtse tana hawaye, wani irin ƙarfi ne ya zo mata ta ture Jawad da ƙarfi ta fara ƙoƙarin gudu. Ji ta yi ya riƙe hannunta, hakan ya sa ta hasala, don ta ga ya Jawad na neman zubar mata da mutunci. Yanzu idan Arif ya shigo ya tarar da su a haka mai zai ce? Ya Jawad, wallahi zan maka ihu idan baka cika ni ba. Jin sallamar Anna ya sa ta ji daɗi a ranta. Ta darƙarewa ta da dukkan ƙarfinsa za ta ƙwala ma Anna kira. Jawad ya saurin rufe mata baki da hannunsa. Ƙara tsorata ta yi, shi kuma ganin haka ya sa ya wulla ta gefen bed ɗinta. Tana ƙoƙarin tashi, da gudu ya ƙaraso. Cikin lion voice ɗinsa ya fara magana. Kar ki kuskura ki tashi. A tunaninki mai zan miki? Mai zan yi da ke ballantana jikinki? Kuma kar ki ƙara kiran Arif a matsayin mijinki, tunda ba shi aka aura miki ba. Ni Jawad ni aka liƙa wa aurenki. Ya wani rantsa ido alamun takaici.
Ya ci gaba, "Ba ki da gurbi a zuciyata, Zara nake so, an hana ni aka bani ki, don haka ki daina tunanin akwai abin da zai shiga tsakanina da ke." Wayar sai miƙa mata, ƙin karɓa ta yi don tun da ya fara magana ta daskare a zaune. Duk ilahirin jikinta rawa yake, idonta kuma na kallon fuskar Jawad. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairun minha. Hawaye ya gagari idanunta, don shi ma samun dama ne. Bata ƙarasa tunaninta ba, ta ji muryarsa cikin tsawa. "Karɓi mana!" Hannunta ya yi mata nauyi, hakan ya sa ya ɗaura mata wayar a hannunta. "Fulani za ta yi magana da ke, saura ki faɗa mata abin da zai tada hankalinta. Idan haka ya faru, Zaljamil?" Gyaɗa kai ya yi alamun she will suffer. Zaljamil zaune kamar an dasa ta a wajen, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ta ji phone ɗinta ta fara ringing. Kallon phone ɗin ta yi, amma ba ta da niyyar ɗagawa. Hakan ne ya hasala Jawad da ke tsaye a kanta. Phone ɗin ya ɗaga ya kuma gaida Fulani. "Jawad, baka je wajen Zaljamil ɗin ba ne na ji ka shiru?" Hannunsa ɗaya ya zura a aljihu, ya kalli Zaljamil da idanunta ke kallonsa har a lokacin. Wani killer smile yayi ya ce ma Fulani, "Ga ta nan Fulani, sai rigima take min wai ba za ta gaisa da ke a phone ba, sai dai na kawo ta." Murmushin jin daɗi Fulani ta yi, "A'a a'a, banda abin Zaljamil, wa ya ce mata amarya na fita, ta bari dai ta kwana biyu, sai ka kawo ta." Zaljamil da mamaki da al'ajabin abin da Jawad ya faɗa ma Fulani ya sa Zaljamil ta rasa irin tunanin da za ta yi. Miƙo mata wayar ya yi, lokaci guda kuma ya ɓata rai. Karɓa ta yi ta fara ƙoƙarin saita natsuwarta. Cikin dasheshewar murya ta gaida Fulani. Jin muryarta ta canja ya sa Fulani ta zata ko don Jawad ya hana ta zuwa ne. Nasiha ta yi mata sosai mai ratsa jiki akan ta bi Jawad, ta yi masa biyayya a matsayinsa na mijinta, sannan ta kashe wayar. Sakin wayar Zaljamil ta yi a ƙasa ta kwanta a bed ɗinta ta fara kuka mai fidda tsantsan baƙin ciki da damuwa. Shikenan ta tabbata Jawad shine mijinta, ita yau ta shiga uku. Ina Arif yake? Mai ya hana shi aurenta ya bari aka aura mata wannan mara imanin? "Ke!" Jawad ya kira ta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi. "Taso ki bani wayata, ko a ƙasa kika ɗauka?" Miƙewa ta yi zaune, ta kalle shi tun daga sama har ƙasa. Ta fara ƙoƙarin miƙewa ta sauko ƙasa ta tsaya. "Ya Jawad, ka sani ni ba baiwarka bace. Dan an aura maka ni, ba ka so na, ni an faɗa maka son ka nake? Ban ma san kai ne wanda ƙaddara za ta zaɓa mini ba, sai yau. Me kake ji da shi, kuɗi ko sarauta? Ka san ni ma a sarautar nake, kuma a jinin jikina take. Yau." Bai bari ta ƙarasa ba ya ɗauke ta da kyakkyawan mari, bata ɗago kanta ba ya sake ɗauke ta da wani marin. A gigice Zaljamil ta ɗaga kanta, hannuwanta dafe a kumatunta, hawaye ne masu zafi suka fara zarya a fuskarta. Tunda take bata taɓa ganin an yi mari a gabanta ba, amma yau ita aka mara, kuma ba mom ba ba dad ba, Jawad, wanda mom ɗin ta bata labarin irin ƙaunar da yake mata. Cikin dauriya Zaljamil ta ce, "Mari na fa kai yaya Jawad." A hasale ya kalle ta, "Amma dai ki ɗin ko za ki rama ne?" Ya ci gaba da magana. "Ke, Zaljamil kike kowa? Daga rana irin ta yau kar ki kuskura ki sake gangancin faɗa min magana, wanda ya fi ki ma yayi kaɗan ballantana ke," da wata hausar ta kamar an mata dole. Yana kaiwa nan ya ja tsaki ya fice daga ɗakin ransa a mugun ɓaci. Faɗawa bed ɗin ta yi ta fashe da wani irin kuka da ban tausayi. Me yasa parent ɗinta suka yi mata haka? Wani irin laifi ta yi musu da suka hana ta Arif suka ɗaura mata aure da Jawad? Mai yasa Anna ta yi mata ƙarya? Duk tambayoyin nan Zaljamil ta rasa amsar su. Hakan yasa ta tashi ta nufi falo inda ta ji muryar Anna da Nawal. Yarima Jawad na shiga bedroom ɗinsa, sake ya zauna a kan sofa, ya dafe kansa da hannu biyu, tuna marin da ya ma Zaljamil ya yi da hawayen da ya zuba a fuskarta saboda shi. Runtse idanu ya yana jin zuciyarsa na tafasa. Miƙewa tsaye ya yi don jiya zaman ya gagare shi. Hannunsa ya kalla, yana jin kamar ya cire hannun. Wannan hannun shi ya mari Zaljamil? Sunshine ɗinsa? "No," ya furta da ƙarfi, ya sake zama a sofa yana mai da numfashi. Ya yi da na sanin abin da ya aikata, a hankali ya miƙe ya nufi bathroom. Anna tsaye a kicin tana haɗa ma Zaljamil dinner, ita da Nawal. Sai hira suke, ji suka yi an bankaɗa ƙofar kicin ɗin a firgice. A firgice Anna ta juyo, ganin Zaljamil da hawaye a fuskarta ya sa ƙirjin Anna ya buga. Barin abin da take yi ta yi ta nufi Zaljamil, hankalinta a tashe. Zubewa Zaljamil ta yi a ƙasan kicin ɗin ta zauna daɓas. Anna na zuwa ta lura da fuskar Zaljamil da ta yi ja ga kuma alamar hannu. Abinka da farin mutum. Cikin kiɗima Anna ta durƙusa gaban Zaljamil tana tambayar ta wanda ya mare ta. Nawal ma zama ta yi a jikin Zaljamil ta fara kuka. "Gimbiya Zaljamil, wa ya mare ki?" Cikin shashshekar kuka Zaljamil ta fara yi ma Anna magana. "Anna, dama ya Jawad aka aura min ba Arif ba." Dam ƙirjin Anna ya buga, ta kalli Nawal da hawaye ya wanke mata fuska. "Nawal, je ki falo ki zauna, ga mu nan zuwa."
Ba don ranta ya so ba Nawal ta nufi falo tana share hawaye. Gumi ne ya tsatsafo wa Anna, bata damu ta share ba, ta fara bayani. Eh, Zaljamil shi aka aura miki. Anna, da ke aka haɗa baki aka aura mini Jawad? Anna, mai yasa baki faɗa mini ba? Na nemi ‘yanci na tun kana ɗaura mana aure da Azzal. Anna bata bari Zaljamil ta ƙarasa ba, ta rufe mata baki. Allah ya wuci zuciyar Gimbiya. Kar ki manta Jawad mijinki ne yanzu. Magana irin wannan bata dace ki faɗa masa ba. Ina jiye miki fushin Allah. Kallon ta Zaljamil ta cike da tuhuma. Anna, da wani suna ya kamata da riƙa shi banda wannan? Anna, tun da aka haife ni ba a taɓa marina ba sai yau da yaya Jawad ya mare ni. Shiru Anna ta yi. Jawad ɗin ne ya mare ki? Eh Anna, Zaljamil ta faɗa tana ɗaura hannuwanta a fuskarta, tana tuna saukar hannunsa a fuskarta. Wani kuka ta sake fashewa da shi. Anna, ki taimaka mini ki sa a raba aurena da yaya Jawad, ba zan iya zama da shi ba. Anna jikinta ya yi sanyi. Marin da Jawad ya yi ma Zaljamil ya ɓata ranta. Ai marin mace ba shi da kyau, ballantana tana matsayin matarsa. Wani dogon numfashi Anna ta ja ta kalli Zaljamil. Wallahi Zaljamil, ban san komai game da aurenki ba sai bayan an ɗaura aurenku da Jawad. Kin san matsayina a gidan nan. Duk da sarauniya Aisha ta bani dama ta ‘yanta ni, amma ban daina muku hidima ba. Babu yarda zan yi na hana abin da Allah ya tsara. Allah ya rubuta Jawad shine mijinki. Ina mai baki haƙuri Zaljamil. Tabbas ba a baki dama ba, sai dai dama budurwa ba ta da ‘yancin zaɓa ma kanta miji, sai dai iyayenta su zaɓa mata. Zaljamil, ni na san Jawad, na san halin Jawad, don ko Fulani Maryam ba za ta faɗa min halin Jawad ba. Zan sanar da ke hanyoyin da za ki bi ku zauna lafiya, ki kuma shawo kansa. Jawad namiji ne, namiji kuma yaro ne a hannun matarsa. Ke za ki yi ma Jawad sabuwar tarbiyya Zaljamil, ke za ki ɗora shi akan hanya kuma dole ya bi. Shiru Anna ta yi, tana kallon Zaljamil da ta zuba tagumi tana sauraron ta. Murmushi Anna ta yi ganin yadda Zaljamil ta bada attention tana sauraron ta. Hakan ya ba Anna damar ci gaba da magana. Zaljamil, ba ni kunnen ki ji. Matsawa Zaljamil ta yi, Anna ta yi mata raɗa. Wani shu'umin murmushi Zaljamil ta yi tana yi ma Anna godiya. Miƙewa ta yi ta nufi bedroom ɗinta, a falo ta tarar da Nawal ta gama kukanta ta bige da kallon cartoon har da tuntsira dariya. Tana ganin Zaljamil ta miƙe ta yi wajenta da gudu suka shige ciki. Anna kam daɗi ya kama ta, ta shawo kan Zaljamil. Sai dai abin da Anna bata sani ba, yayin da take ba ma Zaljamil shawara a kunne, a yayin da Zaljamil ta tuna da nata idea ɗin, ta yi watsi da na Anna. Hakan ne yasa ta yi murmushi jin daɗi. After one week. Tun daga ranar da Jawad ya mari Zaljamil ba su ƙara haɗuwa ba. 'Cause ya fara zuwa asibiti, hakan ya sa shi shiga damuwa, ya kuma fara tunanin ta ya zai haɗu da sunshine ɗinsa. Zaune yake a ofis ɗinsa na alfarma yayin da sanyin AC ke kaɗa shi. Sanye yake da maroon suit, gashin kansa ya sha gyara, sai ƙyalli yake, glass cup a gabansa wanda aka zuba masa hot coffee a ciki. Sha yake kamar baya so, don tunanin Zaljamil ya hana shi sukuni, zuciyarsa na azalzalar shi akan ya je ya nemi forgiveness ɗinta. A hankali ya furta, "No, it will never happen. A ce na ba ma Zaljamil haƙuri, ai na siya ma kaina raini. Zan ci gaba da jurewa har ranar da Allah zai sanya mata sona a zuciyarta." Zaljamil zaune a falo, sanye take da Arabian gown, peach color da ta ji stones. Ta yi rolling kanta da light blue veil. Ta yi make up sosai a fuskarta, jikinta sai tashin ƙamshi yake, kamar kullum ta yi wani fresh da ita, don Anna na matuƙar ƙoƙari akan Zaljamil, tana kuma ƙara kwantar mata da hankali. Hakan ya sa Zaljamil ta saki jikinta ta yi ɗan ƙiba abinta. Tsaye take ta ba ma door ɗin falo baya, tana kashe selfie, sai canza style take yi, tana kama waist da hannu ɗaya, tana ɗaukan pics ɗin. Ta yi kyau sosai, sai da ta ɗauki ya kai 50, sannan ta fara ƙoƙarin haƙura don ta fara gajiya. Tana kashe selfie na last ta duba pic ɗin, wa za ta gani? Ya Jawad tsaye da phone a hannunsa, ɗaya hannun da briefcase, murmushi a fuskarsa a pic ɗin. Amma Zaljamil na juyawa ya haɗe rai. Maƙala phone ɗin ya yi a kunnensa, ya fara magana. "Bala, me yasa kake haka ne? Sau nawa kake so na faɗa maka?" Tsaki ya ja ya kalli Zaljamil da ta yi mutuwar tsaye. A hankali ta ja ƙafa ta fara tafiyar ta mai ɗauke da jan hankali, duk wani sassa na jikinta kaɗawa yake yi. Ganin ta fara tafiya ya sa Jawad ya daka mata tsawa. "Ke, Zaljamil, zo nan." Tsayawa ta yi ta amma bata jiyo ba, hakan ya hasala Jawad. Cikin zuciyarsa ya fara magana. Anya Zaljamil bata gan shi ba ko lokacin da yake kallon ta? Rasa amsar tambayar yayi, hakan ya sa ya ci gaba da magana. "Baki iya sannu da zuwa ba, baki iya karɓar briefcase namiji ba," ya faɗa fuskarsa a haɗe. A hankali ta jiyo ta kalle shi, eyes to eyes suka yi da Zaljamil for some minutes.
Wani farzal Jamil ta yi da ido, ta yi wani shu'umin murmushi, duk da ƙirjinta na bugawa, don bata san abin da zai je ya dawo ba. Ta fara magana. "Eh yaya Jawad, laifinka ne da baka faɗa min tun wuri ba, kana da buƙatar hakan. So yanzu gaskiya ba ni da time ɗin wannan, 'cause baya cikin agenda na na yau da kullum. Ina ganin ka ƙara next time." Murguɗa masa cute mouth ɗinta ta yi, ta bar wajen da sauri kar ta sha bugu. Mamaki bayyana a fuskar Jawad akan maganar da Zaljamil ta faɗa masa. Ko a mafarki bai taɓa tunanin Zaljamil za ta iya magana haka ba. Lallai sai ya yi da gaske, in ba haka ba raini zai shiga tsakaninsa da Zaljamil. Bedroom ɗinsa ya nufa ransa a jagule. Zaljamil na shiga ɗakinta, ta leƙo ta ga ko Jawad ya bi bayanta. Ganin ba shi ya sa ta yi saurin zura key ta nufi bed ɗinta. Ta kwanta tana murnar abin da ta yi ma Yaya Jawad. Ta san yadda yake ɗan girman kai da jiji da kai, yana can ya hasala. Wata dariya ta fashe da ita. "Ya Jawad," ta furta a hankali. Ji ta yi sunan ya yi mata daɗi. Hakan ya sa ta ji tana sha'awar sake kiran sunan. "Ya Jawad," ta sake maimaitawa. Shiru ta yi kamar mai nazarin wani abu, sai kawai ta ɗauki wayarta ta fara ganin pictures. Pictures ta gani nata birjik da ita da Yaya Jawad. Yadda ta yi fara'a, haka shi ma. Babu wanda zai yi tunanin ba tare suka ɗauka ba. Sun yi kyau sosai. Tsayawa ta yi tana kallon face ɗin Jawad. Murmushin da ya yi ya ƙara ma fuskarsa kyau. Cikin zuciyarta take magana. Dama Yaya Jawad ya daɗe da shigowar falon amma bata ji shigowarsa ba. Zuciyarta ta bata amsa. Ya Zaljamil, ga alama nan kin gani a pic? To murmushin me yake? Maybe da fara'arsa ya shigo aka yi sa'a kika ɗau pic ɗin. Yes, haka ne, ta faɗa tana kuma kallon pic ɗin. Sallamar da ta ji ya sa ta ɗaga kai don tabbatarwa. "Zara," Zaljamil ta faɗa da ƙarfi ta miƙe tsaye. Bata bari Zara ta ƙarasa shigowa bedroom ɗin ba, ta tare ta da gudunta. "Zara, where are you? Zara, ina neman ki, ina son a warware min dalilin aurena da Jawad da kuma dalilin da ya hana auren ki da shi." Kallon ta Zara ta yi tana murmushi. "Oh, ni Zara. Zaljamil, dama haka mom ta koya miki dinga karɓar baƙi?" Zara ta faɗa tana riƙe baki. Kunya ce ta kama Zaljamil. Hannun Zara ta kama suka zauna a kan sofa. "Zara, yi haƙuri. Na daɗe ina son ganin ki mu yi magana, amma na rasa wannan damar. Gani nake kamar za ki tafi ki bar ni, ki bani amsar tambayata ba. That is why kika ga na fara tambayar ki." "Babu komai Zaljamil, ya kike?" "Zara, ba lafiya ba." "Zara, ya aka ya Jawad ya zama mijina? Shi nake son sani." Zama Zara ta gyara ta fara ba ma Zaljamil labarin yadda aka yi. Miƙewa tsaye Zaljamil ta yi, "A'a Zara, gaskiya baki fahimta daidai ba. Babu son ya Jawad a zuciyata." "Zara, mai yasa kika haƙura da farin cikin ki saboda ni? Wani halacci ne miki a rayuwa da kika yi min haka? Sai dai kash, na so a ce kamar yadda kuka yi tunanin ina son Jawad, a ce da gaske ina son sa. Kuma na so a ce da gaske shi ma yana so na." Zama ta yi tana shartar hawaye. Cikin sanyin jiki Zara ta ja Zaljamil jikinta ta fara lallashi. "Zaljamil, mai ya faru tsakaninki da Jawad? A ɗan zaman da kuka yi da shi, har kika yanke masa hukuncin baya son ki?" Tun daga ranar da aka kawo ta, ta fara ba ma Zara labari har zuwa yau. Shiru Zara ta yi tana nazarin labarin Zaljamil. Murmushi Zara ta yi ta kalli Zaljamil. Tsaf Zara ta ƙare ma Zaljamil kallo sosai, ta ƙara tabbatar da soyayyar da Zaljamil ke ma ya Jawad. Sai dai ga dukkan alamu Zaljamil bata san ta kamu da soyayyar ba. Gyara zama ta yi ta kalli Zaljamil tana murmushi. "Zaljamil, gaskiya kin yi mini daidai abin da kika yi ma Jawad. Kar ki kuskura ki nuna kina tsoron sa. Ina son ki dage zuciyarki, ki ƙwaci 'yancinki a wajen Jawad. Kar ki yarda ya ƙara marinki ko da wasa. Ke fa mace ce Zaljamil. Allah ya yi miki kyau da sura. Ga ki kyakkyawa wacce duk wani namiji mai lafiya idan ya ganki sai ya yaba." Shiru Zaljamil ta yi tana sauraron Zara. A zahirin gaskiya bata gane mai Zara ke nufi ba. Murmushi ta yi ta kalli Zara. "Zara, ba gane me kike nufi ba. Ki fahimtar da ni a yaren da zan gane."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.